إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم، بسم الله.
تتمة.
Na yawwa, cikawa kenan, ma'ana zai cika ita maganar da yake kanta.
نعم.
Na'am.
وقد ذكر الشيخ محي الدين رحمه الله تعالى في الباب 51.
Ya ce hakika shi Muhyiddin Ibn Arabi al-Hatimi ya ambata a cikin wato babi na 51
نعم، من فتوحات المكية
littafinsa daga cikin Futuhatul Makkiya
ما يرشد إلى أن الهرب من صحبة الجن.
abin da yake shiryatarwa cewa gudu, mutum ya dinga gujewa wato suhuba shine abotar jinnu
نعم. نعم. وترك مجالستهم
da kuma barin maza wato zamantakewa da su, ma'ana dai mutum ya dinga nisanta ga barin shagaltuwa da su jinnu.
أولى بالآكل.
To wannan Ibn Abdul Hatim ya ce wannan shine abin da ya fi cancanta ga wanda yake mai hankali.
نعم.
Mai hankali to ba zai tsaya ya shagaltu da jinnu ba, gurin irin neman jinnu, neman tashirin jinnu, neman abubuwa na sha'anin jinnu, yadda za a dinga mu'amala da su, ko irin a ce wai irin me ake saruƙul jinni ɗin nan. Duk wannan harkar sufanci wannan shirme ne. Mutum ya tsaya shagaltu da wasu saruƙul jinni ko kuma wasu ta'ammali da jinnu za su kawo masa dukiya, shagaltuwa da wannan ya ce duk shirme ne.
وأن الإيثار لمجالستهم جهل.
Ya ce domin mutum ya fifita zama da su wannan jahilci ne, wanda yake mai hankali mai basira ba zai yi haka ba.
نعم. نعم.
فإن مجالستهم
قائلا
Yana mai cewa
فإن مجالستهم رديئة جدا.
ya ce domin wato shagaltuwa da jinnu shine zama da su ɗin, mutum ya shagaltu da su, to wannan abu ne wanda yake kaskanci ne ƙwarai da gaske ga mutum da ya akili wanda yake kan suluki, yake nufin saduwa zuwa ga Allah da manzon Allah, to wannan kamar jahilci ne a gare shi shagaltuwa da su.
نعم. قل أن تنتج خيرا،
Ya ce wannan ya karanta ma a ce ya haifar wa da mutum alkhairi.
لأن أصلهم نار،
Li'anna asalahum narun, domin asalin su jinnu narun wuta ne.
أصلهم نار، والنار كثيرة الحركة،
Ita kuma wato bisa ga yadda sha'anin wuta yake mai yawan wato harka ne ita wuta, ma'ana aba ce wadda take mai tashi. Ita wuta ba kamar ruwa ba ne da yake a kwance yake a ƙasa. Ita wuta aba ce wadda take abin hurawa, abin huruwa, da'iman za ga a cikin ƙoƙarin cinye abu take. Ita ɗabi'ar wuta kenan. Wa man kassarat harakat,
ومن كثرت حركته كان الفضول أسرع إليه.
to duk wanda kuma ya zama wato mai garaje ne, mai tsananin garaje ne gurin al'amurkansa, to za ga yawanci sururi sun fi wato yawa zuwa gare shi, za ka dinga samun sururi zuwa gare shi. Komai abin da ake so dai ana son a ta'anni, nutsuwa a cikin komai.
ثم قال بعد كلام
Sannan ya faɗa bayan wani zance
في بيان ما ذكره
a cikin fi bayani, a cikin wani fi bayani ma zakarahu, a cikin wani bayani da ya ambace shi.
ونصه:
Nassin maganar
وما جالس الجن
ahadun
فحصل عنده علم بالله جملة واحدة، لأنه أجهل العالم الطبيعي،
yake cewa la'annahu ajhalul alam at-tabi'i, yake cewa wani ɗaya bai yi mujalasa da jinnu ba, a ce kuma wato ilmin billahi a samu ma'arfa da Ubangiji a ce ta tabbata gare shi, ya ce ya karanta kaga haka.
نعم، عالم الطبيعي
Li'annahum, domin cewa su a cikin alam su jinnu a bisa ga ɗabi'a su ne mafi wato jahiltar lamarin Ubangiji. Mutum ya fi su sanin Allah. Yawa, kamar shi ne abin da yake nunawa a nan kenan.
نعم. ويتخيل جليسهم بما يخبرونه به من حوادث الأكوان.
Yake cewa wanda yake mai zama da su, wanda yake shigaltuwar wato ma'amala da su jinnu, wato yana surantawa, yana suranta abin da suke ba shi labari na irin hawadusul akwana, abubuwan da suke faruwa a cikin kaunu,
وما يجري في العالم
da irin abin da yake gudana a cikin halitta,
مما يحصل لهم من الاستراك السمع من الملأ الأعلى.
daga abin da yake tabbata gare su na wajen sata ji da suke yi daga almala'ul a'ala.
نعم. ويظن أن ذلك من كرامة الله بهم وإرفات ما ظنوا.
To wanda bai sani ba, shi sa aka ce mai shagaltuwa da su babu jahili irinsa. Irin abin da za su dinga kawo masa irin na hawadusul akawan, abubuwan da suke faruwa a cikin kaunu da abin da yake gudana a cikin alam, to sai mutum ya dinga zaton cewa wannan ai wata babbar karama ce gare su. Wannan kuma sai ya ja mutum su maimakon ya shagaltu da Allah da ganin Allah, mutum sai ga shagaltu da su jinna din.
نعم. وغاية الرجل الذي تعتني به أرواح الجن أن يمنه من علم حواس البنات والأحجار.
Nabati, nabati ne, wal ahjari wal asma'i wal huruf.
نعم. النبات والأحجار والأسماء والحروف، وهو علم السيمياء.
Yake cewa gayar mutumin da ya zamo ya shagaltu da jinnu, su ma kuma sun shagaltu da shi, suna zuwa suna kawo masa abubuwa da labararruka, gayar abin da za su bashi shine su bashi ilmul hawasin nabati, irin abubuwan da yake bantu tsirrai, gayar abin da sanar da mutum kenan, ko kuma a hajaru, ko kuma irin abin da hawasu hasiya ta duwatsu, nau'in ƙasa, da kuma nau'i irin sha'anin asama'u, ko kuma ilmul hurufi haka, irin kamar ilmin nujumi, irin ilimai, irin abubuwa na bincike, irin ilimin wannan annabat tsirrai, ka haɗa kaza da kaza magani kaza ne, ka haɗa kaza da kaza ice kaza magani kaza ne, gayar abin da jinnu za su sanar da kai kenan. To wannan ku shine abin nema? Ba shine abin nema ba. Yawwa, wannan ba shine abin nema ba, Allah shine abin nema, manzo Allah shine abin nema. Yawwa, shi yasa a baya kaga shi Ibn Arabil Sa'i yake cewa to gayar mai shagaltuwa da su, to wannan babu jahilci kenan. Kuma ya karanta wanda ya shagaltu da su, wannan shagaltuwa da su ya janyo masa alheri, wannan ya karanta. Na'am.
فلا يكتسب هذا منه إلا علم الذي رمته ألسنة الشرائع وأطال في ذلك.
Yake cewa to wannan ba abin da zai samu daga gare su face ilimi wanda harasa na shari'a suka yi jifa da shi. Wa ƙala fi zalika, ya tsawaita a cikin wannan, sun maƙala radiyallahu ta'ala anhu.
ثم قال رضي الله عنه: ومن دواء صحبتهم وهو صادق في دعواه.
Yake cewa yana daga cikin abin da wato su ba su yake janyowa. Wa huwa sadiqun fi da'awa, wal halin shi yana mai gaskiya a cikin da'awarsa.
فاسألوا عن مسألة من علم الإلهي.
To ku tambaye shi game da wata, wannan fa duk zance Ibn Abil Khatimi ne ya ɗauko shi. Ku tambaye shi game da wata mas'ala ta ilimi wanda yake kamar ilimi na sha'anin sanin wato siffofin Ubangiji. Yawwa, ko irin ilimi wato na sanin irin tajalliyatu na Ubangiji wanda ya shagalta da su, ku tambaye shi akan wannan fannin ku gani. Fama tajidu indahu min zalika zawqan asala, ya ce ba za ku samu wani zauki asalan a tare da shi ba.
ما تجدوا عنده من ذلك ذوقا أصلا. فرجال الله يفرون من صحبة الجن.
Yace su dai mazaje gujewa suke gabarin suhubar shagaltuwa da jinnu. Mazaje dai ahalin za ka ga ba sa shagaltuwa da wannan. Nan mun gani a gurin Shehu, Shehu yana hani ga barin muridi mai nufin Allah ya dinga shagaltuwa da jinnu ko sha'anin wasu jaye-jaye wanda zai samu tasirifin jinnu. Kuma da yawa yanzu muridai abin da suka shagala da shi kenan. Kowa abin da yake so ya samu wani isimi shi kenan ya ta shagalta yi ta aiki ba dan ko ba dan ya samu horewa wurin jinnu. Wannan kwaraba ka zai yi da Allah. Yawwa, idan ka kama Allah to komai sai zo ma. Idan ka kama Allah ka kama annabi komai sai zo ma. Eh, amma in ka tsaya ka shagalta da su jinnu bata ma rayuwa za su.
نعم. وقد.
أخبرت بأن صحبتهم تورث التكبر على الناس.
Wa qad ukhbirtu, haƙiƙa an bani labari cewa bi anna suhbatahum, cewa abotar su jinnu, mutum ya shagalta da su, wannan tana gadawa da mutum girman kai kan mutane. Wa man takabbara ala nasi, wanda kuma yake yin takabburi kan mutane, yake nuna girman kai, to kuma Ubangiji wannan Allah zai watsi da shi, Allah sai ya ƙi shi ta yanda bai sani ba.
نعم، ومن تكبر على الناس مقته الله تعالى من حيث لا يشعر. ونسأل الله العافية.
Muna roƙon Allah wato ya hutar da mu.
نعم.
Amin. Alhamdulillah. Zauna su dinga shagaltuwa da irin sha'anin jinnu ɗin nan. Kaga nan wajen kusan duk abin da mai littafin ne yake kawowa, in ka ɗauke su yawanci zantuka ne na Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Yawwa, kusan duk zancen Shehu ne yake kawowa a nan. Yana daga cikin haɗari da abin da yake cutar da ita zuciya irin shagaltuwa da jinnu. Ko mutum ya zama bashi da aiki sai dai wato shagaltuwa jaye-jayen da za mu tasriful jinni, wani saruƙul jinni, wani abu zai mutum ya ɓata rayuwarsa a nan wajen. In ka duba duk shugabannin ba nan suka shagalta da shi ba, da Allah suka shagalta, da manzon Allah suka shagalta. Yawwa, sai aiki, yawwa, sai koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai kuma sha'anin ilimi. Yawwa, abin da mutum shagalta da shi. Amma in ka shagalta da irin abubuwa wani horewar jinnu, yawanci ma Shehu yana gaya mana nan, yana cewa Shehu Jibril radiyallahu ta'ala ya gaya masa, yana cewa kada ka shagalta da sha'anin jinnu, saboda in dai kana taɓa su, kana taɓa su, to yawanci dawowa suke. Shi yasa bayan sun cuce ka a zuciyarka, sun raba ka da Allah, sannan kuma a zahiri ma wasu taɓa lafiyarka. Wanda har Shehu ke gaya mana wannan addu'an nan ta Shehu Gibrima, ya sunanta? Suwar Muni'i. Ya ce dalilin yinta, asalin yinta da Shehu Gibrima ya rubuta ta, ya ce yana daga cikin abin da Allah ya Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, ko aljani ko mahaukaci ne aka kawo shi gabansa, aljanu sun kama shi, in ya daka matsawa sai su ƙone, sai su ƙone ko su fita da gudu, ko sunansa ma in suka ji sai su fita da gudu. Shi ya ce to sai su jinnu na wannan lokacin sai suka haɗa ƙungiya, suka haɗa ƙungiya, suka haɗu, suka kai ƙararsa gurin wani babban bawan Allah a wannan zamanin. Shehu ya ba mu labari haka, ya ce shi da Shehu suka yi magana, suka ce ya gaya wa Shehu Muhammadu Gibrima shi ya fi ƙarfinsu, amma duk inda suka kama suna hutawa, aka je a ga masa yana korarsu, idan bai ƙyale su ba to shi ma kwa in ya koma zuwa ga Allah sai sun bi zuriyarsa, duk sun kakkame su, sai sun huce kan zuriyarsa. Shehu ya ce shi ne Shehu Girma ya ɗauko wannan addu'an nan suwar lumani sai ya rubuta ta, ya yi addu'a, ya nemi tsari da Allah daga sharrin dukkanin jinnu da wannan. Shi ne asalin rubuta ta da ya. To ya ce kuma Allah kuma ya amsa addu'arsa. Ita kuma wannan Shehu ya gaya mana ne lokacin akwai wata jika daga cikin jikokin Shehu Gibrima, jikar Halifa wancan da ya rasu, wadda Salmani yake aure. Ta yi wani ciwo nan aka zo aka yi ta fama, ta ta ihu, ta ta menene, ta ta ihu, aka ce ai jinni ne. Shehu ya ce anya kuwa jinni zai taɓa ta, bacin ga yadda muka yi da Shehu Gibrima ya ce min kaza, ya gaya mai, Shehu ba mu labarin nan, anya kuwa? Ya ce da wuya dai, anya kuwa jininsa jinni zai samu tasarrufi a kansa bayan ga abin da ya gaya min. Kenan ƙarshe aka yi asibitin, aka je gurin masu maganin jinnin, duk ba a ga abin nan ba. Can suka ce a tura ta guru, da aka je can sai suka samo kan ciwon, ashe ga abin da yake damunta. Aka ga ashe ce haba, ni fa na sani, saboda ya gaya min ga abin da ya faru, ya rubuta suwar lumani, ya ce kuma Allah ya amsa masa, in dai jininsa ne to jinnu ba zai tasallabi a kansa ba. To ka gani, to shine kaga Allah aka tsayawa sai Allah ya mar haka.
نعم.
Yawwa, to bismillah.